Na Abubakar.
Suna.
Ga Alhaji Rufa'i mawaƙi kan dandalin Furofesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko ku ce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Furofesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba da za Furofesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa dandalin tashar cibin Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah da ɗau salati ba adadi ga ɗan Amina manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Ubarazak ku zo shi ake nema.
Mai magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zantukan da kuke nema.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka babban alfarma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Ubarazak ku zo shi ake nema.
Ubara Profesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dan duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya bashi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni-fanni don cutukan da ke damun kowa.
Ubarazak ku zo shi ake nema.
In ana maganar ba da magani, Ubarazak ku ce tumbin giwa.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Mata, maza, haɗa manya, yara, kowa ya zo akwai hanyar sauƙi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Ubarazak ake cewa sarki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga gwanki.
Ubarazak ku zo shi ake nema.
Farfesa Ubarazak ake kira, ko ku zo ana samun sauƙi ma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
In ka
Ubarazak ku zo shi ake nema.
Ku shigo dandalin Farfesa domin ku taimakawa mai nema.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimaka.
Sauraron irin abubuwan da za mu kawo muku a wannan shirin mai tarin albarka na dandalin Profesa Obarazak, wani gidan talabijin na Hausa Bakwai tare al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku a kowace ranar Laraba a daidai wannan lokaci insha Allah. Kuma muna fata cewa za ku aiko da sakonninku ta ɓangaren mu na WhatsApp ko kuma Instagram namu da kuma ta Twitter insha Allah, domin ganin cewar an amsa tambayoyin naku ko kuma muna fata za ku tambaya akan abin da ya dace don Profesa ya yi labari dalla-dalla. A yau dai za mu sake karkata ne ko kuma za mu Zauna ne akan wannan shirin namu na kagewar jijiyoyi na jikin bil'adama. Kun san akwai babi na farko, sannan kuma akwai babi na biyu. To yau din muna babi na biyu ne, domin jama'a da dama sun kira mu suna cewa sun ji daɗin irin bayan da shi profesa yi wancan makon da ta gabata. Muna fata cewar kuma insha Allah za ku sake tambayoyi a kai domin ba ku abubuwan da shi profesa din yake tafe da su. Kuma kar ku manta, wannan shiri mai albarka, muna ƙoƙarin ƙirƙiro waɗansu abubuwa daban-daban domin mu saka a cikin wannan shiri, musamman na tallafawa marayu, yara ƙanana marasa galifu, da kuma waɗanda suka rasa wani ɓangaren su a jikinsu kenan, ko kuma nakasassu ko. Insha Allah muna ƙoƙari ne kawo muku wayannan shirye-shiryen nan gaba kaɗan a cikin wannan shiri mai tarin albarka na dandalin Professor Ubarazak. Yanzu muna tare da Professor ɗin kai tsaye, in Allah so yarda zai mana bayani akan wannan al'amura da na zayyano su ɗaya bayan ɗaya. Professor, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Malam Muhammadu Awal, barka kuma yan uwa masu sauraron mu gabas da arewa kuma kudu da yamma. Alhamdulillah, yadda kuka ji Malam Awal ya gabatar, to insha Allahu za mu yi magana akan ƙagewan jijiyoyi na jikin ɗan adam.
Malalla Professor Obarazak, kasancewar wannan cuta wanda take damun al'umma, a wani lokuta za ga cewa masu fama da wannan ciwo na kagewar wuya ba sa samun bacci. A wani lokaci ma sukan samu kamar ɗan taɓin hankali a wannan ciwo, domin ana ce mata ciwo, ana kiran ciwo ma kamar ciwon yana kawo ɗan ƙaramin hauka a lokacin da ya tara mutum. Professor, me yasa yawancin 'yan adam suke fama da irin wannan cutar, ba sa bacci, kuma wani lokaci ga suna ta ihu ganin cewar jikinsu nan bai ba su ba? Me yasa suke samun irin waɗannan ababen har yake nema takura musu rayuwarsu?
Eh, gaskiya Malam Muhammadu Awal, shi wannan ƙagewan jijiyoyin nan shi ne ake kira da Faransa trouble du système nerveux central. To wannan shi nerf nan, kasan kaman yadda za mu kwatanta shi, kasan nerf na nan daban, to jijiyoyi na nan daban. Kana ji ai? To wannan nerf nan shi ne yake saka idan ɗan adam ka taɓa ko ruwan ɗumi, za ka ji cewa da ɗumi, don shi ne zai kai ƙwaƙwalwa ya nuna maka cewa eh, abin Yawa, sako wala.
zai ba ƙwaƙwalwa sako.
Idan ka ga farin abu, shi zai kai ma ƙwaƙwalwa ya ce a abu kaza fari ne. To ka ga lokacin da wannan nerf nan ya birkice, ya zama perturbé, yadda ake kira perturbation du système nerveux central. Ba ka gane ba, shi kasance idonka na buɗe, to amma ba ka gani. Za ka ga yawanci gashi nan idonsu zahiran ba komai, ga haske, ga wani abu siddan, wani sai ka ga ya rasa gani. Ko kuma mutum gashi dama can ina ji sosai sosai sosai, safiya ya tashi a ce ya daina ji. Ko kuma mutum gashi nan ina tafiyansa sosai da ƙarfinsa, wani ɗan lokaci ka ga baya tafiya.
Sab ya riga ya zauna waje ɗaya.
Eh, ko kafa ɗaya Eh, to shine nerf ɗin ya riga ya taɓu.
ya mutu.
Ko kuma gashi mutum dama can da hankalinsa, yadda ka faɗan nan, shi ka ga ya birkice.
Sai ya birkice kuma ya zama wani abu daban.
a Lokaci ɗaya pap, shi ka ga cewa gashi nan ya soma bai san baki ba, bai san fari ba.
shiga Inna lillahi.
Idan ka zo, maimako ya kira ka Malam Awal, she kira ka da wani suna daban ma.
Allah sarki.
She an ce a'a, Malam Awal ne, gashi ina ganin ka dai a zahiran.
Wato a taƙaice dai ƙwaƙwalwa ta yi bori.
Yawa, ta yi bori.
Ciwon bori ƙwaƙwalwa ko?
shine Perturbation de nerf central, kana ji ai? Yawa, to ko kuma gashi nan kuna ina jinka kuna hira, a wani lokaci sai ka ga hiran ɗin Ya rinka sake layi.
sai ya dinga sake layi.
To kaga wannan nerf nan kaman fitila yake a jikin mutum. To shine kaga yawanci abubuwan da suke kawo waɗannan, Malam Awal, kuncin rayuwar duniya. Ka gane ba, yayin da mutum yake nan kana tunani ka tuna 12, to ɗaya bai haɗu ba. She je ya péter, kamar ya Ya za faɗa?
Ya watsa wa mutum ko ya watsa ko ya fashe.
Kai tunani ne ya kai wani matsayi, sai ka ga yanzu ya je ya tsinka wannan igiyan ɗin. Wannan nan don ƙanana suke, ba su kai ma girman gashin kan ɗan adam ba tsayin ɗin. To kaga Yawa, idan tunani ya yi wannan ina aiki, ƙwaƙwalwa na aiki.
Tunani ya musu yawa. Ya za a yi ne, menene ya faru, Me sama da ƙasa ta haɗu.
Yawa, she tsinke. Yawa, to kaga shi yasa ake so ɗan adam ya yi abin da ake kira da Faransa vide mental. To kaga Turawa na da wani irin al'ada, ba ma al'ada ba, duk a cikin karatu yake. Turawa su tura ma a wajen su mutanen Asiya suka koyi irin waɗannan abubuwan, shine relaxation. Relaxation nan cewa ka ƙauraci mahallinka.
Ka ƙaurace wa mahallinka.
Yawa, ka je wani waje, kamar da muke ce a Islama ruju'u ilallah. Ka ji ai, ka fita ma cikin mutane, ka je so ka je ma wani tudu, Jeji inda ba jama'a.
Wani tudu daban.
Yawa, ka yi ka nitsu, ka yi tawakkali, ka kwanta, ka huta, ka hutar ma kwakwalwanka, yadda Hausa suke faɗa. To shine.
Ko su wayan nan ma a daina taɓawa.
Yawa, ko su wayan nan a daina taɓa. Yawa malawa, to ka gani shine idan ana hakan nan, to yanzu sai ka ga mutum na tafiya sosai. To amma a yanzu ka maganan waya, za ka ga mutum suto samarin yanzu da ma manyan, safiya waya, Yamma waya, dare waya, a ko da yaushe.
Dare.
To a lokacin nan kwakwalwan nan na aiki har da ner nan ya fete, to ya birkicin nan, sai ka ga yaro ya zama yanzu shiriri ta yake yi, baya ci baya sha. To wannan shi ke kai yawanci ga shan ƙwayayyaki. Aka sha ƙwayayyaki kuma she je daɗa nakasa waɗannan système nerveux.
To amma a professor, akwai waɗansu abubuwa da yanzu ya fito a zamanance waɗanda muna ganin kamar matasa suna ganin kamar wayewa ne.
No.
Za ka ga akwai wata bakar taba da ake sha, wanda ake tana da wani bututu hakan nan. Za ga yara suna ta ɗiban hayakinta, suna ganin kamar cewa zamananci ya zo, wanda kira shishan nan.
Yawa. Shisha.
Takan kawo irin waɗannan matsalolin ko kuma a'a ba ta?
Gaskiya Malam Muhammadu Al, domin lokacin da ka zuƙi hayaƙin wannan taban nan, zai je taɓa maka nerf ai, zai birkitar da ɗan adam, ka ga cewa baya cikin hayacinsa ai. To ana yi yau da gobe da kullum, she ka ga yanzu mutum ya lalace. Wannan abin ma she je ya ɓata nerf da yake nan a harce. Ka san nerf ko ta ina, har dai ya ɓata nerf nan, ba ɗanɗano kuma. Ka isa ka ci ma barkono ba ka jin zafi.
Baka san ma barkono ka ci ba.
Yawa, ko kuma abin zaƙi baka san komai ba, sai tsaga harce. To ka gani ya ɓata shi nerf da yake ka ɗanɗano. Ka san shi nerf nan ko ta ina a jikin mutum ina nan, daga ido, kunne, harce, ko ta ina, haƙora ma duka.
To wannan kabusun da suke yi, kana ganin cewa ba wani wayewa ba ne?
A ba wani wayewa ba ne, malam.
Ko ci gaba?
A ba ci gaba ba ne. Idan ka ga duk masu shan waɗannan abubuwan ɗin, za ka ga suna da abin da muke kira calcul à l'espace, cewa a ko da yaushe dai suna lissafin duniya, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu gina.
Lissafin dokin rana ko lissafin iska.
Yawa. Yawa, calcul à l'espace, lissafin iska. Kuma ba ajiye dala ba, ba yi komai ba. To shine ka taɓa wani abu, Malam Muhammadu, shine gara mu yi gargaɗi ma 'yan uwanmu, musamman 'yan Hausawa. Za ka ga ko ma musulman ɗin, za ka ga yau Hausa da Fulani da komai su suke sha, amma za ka ga sauran ƙabilun ɗin ba su damu ma da waɗannan abubuwan ba. Sai ka ga yanzu a wajen tattalin neman arziki ana baya, domin yayin da ka sha waɗannan abubuwan ya birkita maka ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ya gaji.
Jini ma ya zama ya samu matsala.
Yawa, a lokacin nan kuma baka da wani ilimi ko fasaha da za ka tashi ka je ka nemi halal.
Shi dai ka yi bacci domin jiki ya gaji, garkuwan jiki sun gaji.
Don mutum ya zama wani iri ma.
Yawa, shi ka Dan Bahaushe yanzu nan irin enquête da na yi a cikin al'ummanmu, kasa 'yan Hausa, don na yi ta kai 'yan Hausawa 'yan uwanmu kam a kamfanyoyi daban-daban a nan a ƙasanmu nan, yawanci, Malam Muhammadu Awal, ka gane ai, daga an ba da aiki mutum ya riƙe miliyon 1, ya ga miliyon 1 a banki, a compte ko aljihunsa.
fiskarsa ya zama. Ya yi kuɗi.
Ya yi kuɗi. Sai ka ga ya daina zuwa, ya daina tafiya wajen aiki, ya je ina shan waɗannan abubuwan ɗin. Ka ga nan da nan kuma an yi mishi takarda an sallame shi, ya da gida kuma su yi zaman kashe wando. To don Allah 'yan uwa, ku bar irin waɗannan abubuwan ɗin. Yanzu nan kowane jinsi, kowane ƙabila neman tattalin arziki ake. Gidajen da kuke da shi nan gidajen gado ne. Yawanci za su ce, eh to ga lungu muna da gida kaza kaza, an samu kuɗi an je an narkar, Malam Muhammadu Awal. To kaga shine shi sa wannan nerf nan she maka abin da ake kira blocus de plateau de réflexion. She ka ga mutum yanzu kwakwalwansa ya zama formaté, cewa baya wani lissafi me zai yi, me zai kirkiro. She ka ga an bar mu dai kawai, idan kai tela ne shi a barka kawai a telan ɗinkin saruka, jumfuna, shi kenan. Ba za a nemi cewa a'a, gara a wannan aikin telan mu ƙwarance, mu koyi ma ɗinka kuti ko kuma mu tsara wani ɗinki daban. Kana ji ai? Sai ka ga an shagala a wannan kawai. Aikinmu dai kawai yanzu daga waɗannan ɗinkin nan har dai an san Hausa yanzu daga ɗinki, gardi da jan mota. Jan motan ma ba za ka ga Bahaushe da ƙungiya ko babban kamfani ga motoci ba, amma manyan direbobi su ne, Malam Muhammadu. To shi domin wannan rikicewan ƙwaƙwalwan nan, to gara dai mu dawo cikin abubuwa ƙwarai da gaske, mu zama yanzu compétition ake, compétition nan cewa takara, a ce al'umma kaza su ma suna gaba, al'umma kaza a gan mu mu ma, kana ji ai?
Ina jin ka.
Amma kada a gan mu dai mu ne second zone. Second zone nan kaman cewa ya cewa waɗansu na gaban mu dai 'yan riko ne, ba ka gane ba? To yawan shaye-shayen nan kuma yawan tunani, eh? To duk tunanin da za mu yi, to gara dai a riƙa tuna a kawo ƙwaƙwalwa. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo waɗannan, Malam Muhammadu Awal, kaga mu Hausawa, don a ƙabilan mu mun yi enquête ɗin, za ka ga mun tashi tun muna nan yara ana shan shayi. Ka san shayin nan shi ma, Malam Muhammadu Awal, ina ka abin nan excitation des nerfs. Kan yayin da ka sa shayin nan ina sa jini na gudu a jiki. To she za ka ga ɗan abu kaɗan dai za ka ga mun yi fishi, an tashi an tada hankali, eh? Ana so a yi dambe. Domin nerf nan kaga tun ana nan ƙanana ana shan shayi, ana shan shayi har ya kai wani matsayi, ba wai ba kyau ba, to ana so ana shan nan a riƙa nema yadda ya kamata. Idan ba haka ba za mu samu abin da ake kira perturbation du système nerveux central. She kasance lissafinmu a waje ɗaya ne, ba ƙirƙiro da abubuwa.
To madalla, Profesa, da wannan bayani da ka kawo, da fatan cewa matasanmu da kuma sauran jama'a wanda suke ganin kama abin da suke nan alheri ne, to ga irin abubuwan da ka faɗa na cutarwa da yake wa al'umma. Profesa, a wani lokacin mukan ga mutane, za ga hannun mutum ya ɗan ƙage. In an zo an ɗan ja, an ja, sai ga kuma ya ɗan samu ɗan sauƙi. Wani lokaci kuma kafa da sauran kuma za ga cewa bayan sannan duka a wani lokaci sai yana zuwa ana ɗan masa tausa da ɗan sauransu. A duk wannan abubuwan da suke kawa?
Eh, da akwai shi ne kake ji a mutum ya ce maka "J'ai mal au nerf, j'ai les nerfs." Kana ji a cewa nerf nan sun kage. Wani sa she ka ji kaman da ko kalulu, abin nan cramp, Ban san ya ake kiran cramp da Hausa ba.
Kamewa wanda ke kamewa a jiki.
wanda ake kira Ko kafan zakara hakan nan. Ka ga yatsunka sun, ka gane ai, shi an yi ta ja ko an yi ta buga. To ka gani waɗannan shi ma kai wani lissafi a ƙwaƙwalwa shi ya kawo waɗannan abubuwan. Shi yasa an fi so mutum ya kwanta, kafin ka kwanta ka sha ruwa da dama, ko kuma kada ka yi dogon lissafi, ka kwanta idan lokacin bacci ka kwanta, idan lokacin lissafi ne kuma to ga sunar ɗin nan da ake nuna kana gani, idan lokacin tunani ne ka zauna ka nemi lokaci ka tsara lissafi, ka ƙwaƙwalwanka ka yi lissafi. To shi ne wani sa'i sai ka ga don yawan tunanin nan ka je a ce a'a mutum ya gamu da iska ya yi kaza. To iskan ma na nashi illan, kana ji ai. Iskan ma na yana nashi illan ɗin. To amma yawanci, Malam Muhammadu Awal, kaga mutum ya kai wani shekaru ina nan sosai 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 har da ya kai wani matsayi kaga baya ji ko baya gani. To wannan système nerveux, système d'audition shi ake faɗa na ji, kana ji ai. Na ido kuma système visuel, ya kasance gashi kan idonka a buɗe kaman kana gani, to amma ba abin da mutum yake gani. To shine, to yanzu mafita ya ya kamata a yi? Kana Eh, yawa, mafita idan mutane na ɗauke da waɗannan irin mushkilolin, to gara dai masu sauraron mu su ɗauki ko takarda ko su Da alƙalami, ko kuma a yi rajistan wannan bayanin ɗin ko kuma shi wannan shirin ɗin.
Nan ne mafita. Da alƙalami ko?
Abin da za a nema, akwai shi abin da muke kira tagargaje, kana je a waɗansu kaman ganyayyaki ne, shi a tafasa shi da tsamiya. Yawa, aka tafasa da tsamiya mutum na sha ko daushe. Kuma wannan tagargajen nan a neme shi da ɗan dama da man shanu da kuma turaren da wani hayaƙin da muke kira hantiti. Hantiti ana sayarwa da Hausa za su san shi da yawa, ko kuma masu zuwa ƙasar Laraba sun san hantiti da ja'ul, a haɗa shi ana turara ma mutum. Insha Allah ana turara nan ina jin ƙamshin waɗannan zai je kuma ya, kana ji ai, ya gyara mishi wannan système nerveux central. Kuma ana ɗan masa tausa da ruwan ɗumi a kodayaushe. Insha Allahu ko da dama can baya ji ne, to zai so ma ji. Ko da baya gani ne, idan system ɗin ne, idan ba matsalan ido ba ne ko glaucome optic ko wani abu, idan matsalan waɗannan jijiyoyin ne, to zai riƙa gani sosai. Don sai mutum zai zauna hakan nan, Malam Awal, ba wai ido ba ne yake ciwo. To amma nerf nan ka kai wani lissafi, she ka ji kaman wani abu ya tsinke, she ka ga mutum na ganin biri-biri ko kuma jiri-jiri. Kana ji ba? To har dai ka ɗan zauna ka nitsu da hankalinka, she ka ga komai ya dawo. To shine, to a nemi waɗannan abubuwan a riƙa sha, musamman kada a rabu da shi ta gargajin nan da tsamiya a tafasa ana shan shi ko da yaushe, don wannan na wanke ƙwaƙwalwan ɗan adam insha Allah, ina kuma tace jini.
To madalla, masu kallon sauran mu, a kun ji bayani da profesa ya yi musamman a kan wannan cuta na kagewar jijiyoyi a jikin bil'adama, kuma ya ba da waɗansu fa'idodi wanda mutane za su yi domin su tabbatar da samun lafiya a jikunansu. Yanzu kuma za mu koma ta ɓangaren ɗaukan waɗanda suke kallon da sauran mu domin mu ji su kuma me yake damun su a daidai wannan lokaci, domin tambayoyi akan waɗansu cutuka ko kuma wannan cutar da take hana mutane sakat wajen gudanar da ayyukansu. Wace kan layi? Salamu alaikum. To madalla, profesa sun ce bai shirya ba. Yanzu wani irin bayan ka ba da Wannan dabara, shin a tsalle-tsalle da motsa jiki da sauransu sukan kawo lafiya ga wanda yake tare da wannan cutar?
Kwarai da gaske, shi yasa aka fi so ɗan adam yayin da ya tashi dai ya motsa jiki, shine kamar yadda ake ce motsa jini, kana je ai Malam Muhammadu, a motsa jikin nan, to shi ma ina cikin ɗaya daga cikin neman lafiyan jikin ɗan adam, kana je ai. Amma a tashi nan kamar da muke ganin waɗansu ke a tashi safiya dai daga an sha shayi an kwanta an auri gado, yadda mata sukan faɗi ma waɗansu mazajensu. To ka gani wannan ba kyau, she kawo ga lissafi ga gajiyan jiki, she kawo wannan perturbation neurologique, she zama birkiciyan waɗannan jijiyoyin nan, she kaga kuma mutum ya shiga waɗansu matsala. To an fi so ko da baka da abin yi ka yi ma ziyara. Ba banza ba a islamance aka ce a riƙa ziyara, kana ji ai Malam Muhammadu, ziyaran nan akwai lada da za a samu tsakanin ɗan adam da Ubangiji, akwai kuma na kiwon lafiyan jikin ɗan adam, kana je ai.
Ina jin ka.
Tafiyan da za ka yin nan da ƙafa ka je ka gaishe shi ku yi hira, to kaga a hiran nan za ku kawo ɗan watakila hiran da ka gane ai da kuke nan ko yara ko kuke na wani waje, sai ka ga yanzu waɗansu ƙuncin rayuwar duniyan ma sun fita, sai ka ga kun shiga wani hira ku yi dariya ma ku tuna abubuwan da da kuka yi ta, sai ka ga kuma ƙwaƙwalwanka nan ya dawo a kaman da.
Haka.
To shi yasa ziyara ma na da kyau, a tashi a ziyarci 'yan uwa, abokanin arziki, a je ana mu'amala a waje ko da ba aikin yi, a je inda ma mutane suke ɗan aikace-aikace, Malam Muhammadu Awal, ba kana ji ba?
Wannan ji sosai.
Inda ake zirga-zirga, ko da baka aiki, tsewa a wajen ma ka taimaki wani, kana ji ai, abin ɗin zai ka maka, ya ake faɗa, kwanciyar hankali.
Profesa, wani irin abinci ya kamata a ce shi mai ɗauke da irin cututtukan ya zai dinga ci, musamman in muka ga za ga da wannan lokaci cin magi, gishiri da kuma shan zaƙi, zaƙin ma yakan wuce kima, a duk da cewar muna da su zuma da sauransu wanda ya kamata a ce muna amfani da su, ba mu amfani da irin waɗannan. To wani irin abubuwan ya kamata a ce mutane suna amfani da shi?
Kaga abin da ya kamata, Malam Muhammadu Awal, mun sha faɗa a nan, gara mu dawo al'adunmu na gargajiya, abin da magabatanmu suka amfana da shi, kana ji ai? Musamman kaga su miyan kukan nan da muke ɗauka kaman abincin talaka ne, kaga shi yasa talaka ba za ka gan shi da waɗansu cututtuka, eh? Cutan da za ka yi ka hospital general, kana ji ai, ko hospital general hospital yadda ake faɗa da turanci, eh?
Haka ne.
Za ka ga talaka shi a gida ma irin wannan cutan ɗin ba ruwansa, daga ya ji kanwa dai ya sha dai shi kenan. To she kaga kuma mai ciye-ciyen nan za a kai shi wannan babban dokta, a kira waɗannan a daɗa ƙara mishi cututtukan, kana ji ai, har ya wuce intaha ma ce kai shi an kai shi kuma ƙasan Turai, kana ji ai? Me yasa? Domin irin abubuwan da ake ta cin nan, su magi ne, su kaya, su naman nan ma ba kyau. Ka san mu muna da al'adarmu na Hausawa, she za ka ga miya dai za ka ga she an sa nama ciki, malam, an sa magi.
Kuma bayan naman kuma a zo kuma a saka waɗansu abubuwa.
Yawa, kana ji ai? Za ka ga a cikin annan nan da muke da su, Malam Muhammadu Awal, waɗanda ba musulmai nan ba, ga su da dukiya, Malam Muhammadu Awal, amma ka je gidansu abin da suke ci, Malam Muhammadu Awal, kana ji ai, daga waken nan dai wani sa'i da ɗan masara a ci, kaga dai abinci.
Assalamu alaikum Muhammad Awal, da fatan ana lafiya, ya gida dai kowa lafiya. Farfesa, yana ba da gaisuwa, Allah ya taimaka.
Madalla.
Ina da tambaya ne, kawai mutum in yana kumburin ciki wai Ko da yaushe bai ci abinci sosai, sannan kuma yana yin kawa misali bayan gari da kyar yake yin bayan gari wani lokaci. Sannan in ka bayan gari ne yana zuwa kuma kama na bisashe haka misali. To wai wani magani na zai rinƙa sha misali sai ya samu sauƙi?
Idan kana da kumburin ciki, to kumburin cikin nan zai kasance kana da constipation, cewa cikinka ya kulle. Idan cikinka ya kulle, to ga abin da za ka nema: a nemi ganyen gwanda wanda ya riga ya bushe har ya faɗo ƙasa, a tafasa maka shi sosai, a sa ɗan jan kanwa kana sha, kuma kana cin gwandan nan a zahiranta. Safiya ka tashi, to ka sha ruwa da dama, insha Allahu zai sake maka ciki, don ƙullewan ciki ne. To amma har dai kai wani matsayi da akwai abin da muke kira ran cewa oda. Odan nan kuma idan ya kai wani matsayi ya taɓun nan zai hana ka fitsari, to fitsari kuma zai cika maranka, kuma ma mutum ba zai riƙa zaga ba, sai ka ga cikin mutum ya auke. Shine a dokta she an saka abin da ake kira sonde. Sonde wani Wani tiyo ne ana tsotso ruwan.
Wani tiyo ne ko? Bututu.
To shine ba mu fata yan uwanmu su samu irin waɗannan matsala, domin har da aka cire ruwan nan a jikin mutum har ya kai so 5, to ba zai kai so 8 ba. Wannan Mama, amma ba wai tsorata ku muke ba.
Ko? Masu ciwon kuma.
Ya lokacin da ake da wannan ɗauke da waɗannan irin abubuwan, ga abin da za a nema. A nemi abin da ake kira, shi dai sunan ne da Hausa, Malam Muhammadu.
Ne faɗi mana. Menene?
Persil, abin da ake miya da ake saka a miyan nan. Nake ga idan Sha'aban zai iya bugawa ya ga persil abin nan, gara a nuna ma al'umma, don persil nan an fi so a same shi a yanyanka shi guntu-guntu, a tsuma a ruwa ana sha ko da yaushe. To an fi so an fi so dattabai ma kuka kai mutum ya kai shekara 45 har zuwa 80 a riƙa shan wannan persil.
Yana fitar da
A riƙa jiƙa shi a ruwa na sha. Gara Sha'aban ko Abubakar Musa za
Ko kuma wannan yana na Shaibu yana nan ko?
Ko Shu'aibu za a dubo persil za a gani, don za mu ga sunan, za mu gani. To kuma idan kun gani za ku iya gaya mana sunan ɗin da Hausa, don kun san mu ma ƙoƙarta muke da Hausan ɗin, insha Allah.
To madalla, na gaba wace kan layi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa bakwai kenan. Gaisuwa mai yawa da fata alheri ga duk da cikin wannan shafi. Da fatan duka inda muka kasance kowa ya wuni lafiya. Muna gaida Malam Awal Mamed fi Professor Doctor kenan, muna muku fata alheri, sannan ku da ƙoƙari.
Na'am.
Lalle muna nan ga sauraron ku, muna nan ga kallon ku kuma sosai. Mu ce abu yayi wannan faɗakarwa, gaskiya ya kamata a zan saurari, a zan kuma rubuta abin da Profesa ke faɗi. Lallai mu gode.
Madalla.
Ni tawa matsala kamar bakin gindina shi ke sanya yi min zuwa can duga-dugaina, shi ke sanya min bakin gindi, bakin gutsu misali, abin da ya ƙasa.
Na'am.
Kowane lokaci sai ta kasance kan mashirya ta kama ni. To muna fatan alheri ga Farfesa, kuma Allah ya ba da fahimta, Allah ya ƙara kuma lafiya da nisan kwana.
Na'am.
Mai magana Alhaji Buhari daga
Ka fahimci abin da ya faɗa?
Abidjan, mutumin Niger. Muna muku fata alheri, masu lamu da lafiya.
To, madalla, ka fahimci abin da ya faɗa ma?
Insha Allahu mun fahimci me kake nufi, cewa bakin gabanka kenan, da ya ce bakin gindinsa. Malam Muhammadu, cewa bakin gaba, gaba ma ka san ba za a iya ji ba, ya bakin azzakarinsa. To abin da kake tafe da shi shine ake kira da Faransa infection urinaire. To kana da abin da ake kira blennorragie ko kuma gonocoque. To amma a yi hankali kada ya je kai ya zama syphilis ko kuma chlamydia, don ya kai waɗannan matsayin zai iya tafiya ya taɓo waɗansu jijiyoyin da suke nan a gwaiwan mutum. To suka taɓo jijiyoyin nan, za ka ga cewa jijiyoyin nan za su kumbura. Sai ka ga gwaiwa ya gangara ko kuma ya kumbura. Shi ake kira da Faransa varicocele. Da Faransa varicocele. Kuka ka samu irin waɗannan kuma sai an tsaga mutum ko an yi mishi tiyata. To ko kuma a cikin wannan gwaiwan nan, idan wannan ciwon ɗin ba yi magani tun daga yanzu ba, sai ya ƙunshi ruwa, sai ka ga gwaiwan mutum na kumburi, na kumburi ne har ya kai wani matsayi da sai dai da tsala zai riƙa tafiya mala. To wannan shi ake kira da Faransa hydrocele. To shi ma sai an tsaga. To abin da za a yi yayin da ka soma ji hakan nan, a nemi saiwan gwanda na gida da kuma saiwan jan yaro da jan kajiji. Yanzu shi a tafasa shi sosai. Bayan an tafasa, mutum na sha ko da yaushe, misalin dai wata 2 zuwa 3, don shi ake kira da Faransa maladie récidivante. Don irin waɗannan ciwon ɗin, MST ne, maladie à transmission sexuelle, sexuellement transmissible. Don ka isa ka sha ma kwana ɗaya biyu, sai ka ji kaman ya lafa. Bayan ina kan cin mutum, ina kan cin mutum ne. To shi ne muke ja ma 'yan uwanmu hankali, don Allah, musamman maza. Don sai za ku ga gabanku na ƙaiƙayi ko kan azzakari ina ƙaiƙayi, ku je wajen 'yan kundo ko kuma masu sayar da magani sama-saman nan, a haɗa muku su antibiotic ko kuma su doxycycline, su waɗansu antibiotic hakan nan. To idan an haɗa muku shin nan, za ku sha, zai je zai kwantar da abin. Sai ku yi tsammani cewa a'a, kun warke, kun ji daɗi, bayan wannan ciwon ɗin na ci ta ciki. To sha an ɗauki tsawon lokaci shine.
To a Professor, ina ake kamuwa da irin wannan cututtuka?
Irin waɗannan cututtukan, Malam Muhammadu Awal, kaga sexuellement transmissible yadda ake faɗa, cewa za kamu, mace za ta iya kamuwa da saduwanta da namiji, ko kuma namiji ma saduwansa da mace, ko kuma a wajen fitsari, ka je ka tsuguna inda wani mai wannan ɗauke da wannan cutan ya yi fitsari, ka tsuguna kai ma ka yi fitsari a kai. Ka san fitsari lokacin da yake ɗigan nan, ka san akwai wani ɗumi, to kaman kuran ne ai. Yayin da yake ɗigan nan ca ina ɗiga kan nan, sauran da zai dawo nan shi ma yana dawa da annoban nan ai.
Da wasu ƙwayan cututtuka.
Eh, ƙwayan cututtuka. Shi ka gaisa a islamance ma, ka gani kai fitsari an so ka yi tsarki, ka yi tsarki don irin annoban da suke ciki. Ka gane ai, ko ka wanke da ruwa zalla hakan nan suna nan, she ka yi ta wanke. To shi ne kake gani waɗansu cututtukan nan ma a ce maka kamar shi cutan sidan nan, za ka ga cewa ko an tafasa ruwa an wanke wannan ƙwayan ɗin na nan, ko kuma shi blennorragie nan, gonocoque nan, Shi ma ko an wanke an yi ya ina nan. To ka gane ba, shi da antibiotic, to shi ne ma.
To madalla, Professor, da fatan wanda ya tambaya ya samu amsarsa ko? Na gaba wa ke kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, Professor, duk da cewar wannan ciwo na gonorrhea ko kuma gonococcus ko? Ko kuma ciwon sanyi.
Yawa shi.
To, ya za a yi idan mace da namiji suna tare da wannan cutar? Za a iya, wannan zai iya ɗaukan magani, wancan bai ɗauka ba? Ko kuma a'a, yakan nuna wani abu a fitsarin ɗan adam a yayin da yake, domin waɗansu akan ce akwai fitsarinsu yana wari da sauransu. Me yake kawo, ya za a yi a samu waraka ta ɓangaren maganin
Yanzu idan mutum na da wannan cutar ɗin, har dai ina da iyali, magani ne, traitement ne da ake ɗauka en couple.
Wato tsakanin mace da miji.
Eh, ko da ba ta da shi, shi ina da shi, to za su ɗauka tare. Don cuta ne mai raɓan, ina nan contagious, transmissible.
Yana raɓan bil'adama.
Yawa,
yana saurin shiga jikin mutum.
To kuma yanda ake ma, wani sa'i an so yayin da mutum yake shan waɗannan magungunan da muka faɗan nan, duk kayayyakinsa a wanke shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da ƙoƙari. Hausa Bakwai muna kallon ku a koda yaushe kuma ana muku fatan alkhairi. Muna godiya da irin wannan shirye-shirye kuke yi masu amfanar da mutane. Ina wa Profesa barka da aiki kuma barka da ƙoƙari. Gaskiya mun gode, mun gode sosai. Tambaya ta shine, ina so a gaya mini, ina da matsala zayi mai tsiro. Ya mana tsiro, na sha magunguna kala-kala, amma har yanzu dai sai a hankali. Ko da abin ya yi kamar ya koma, kuma sai ya dawo. Sannan matsala ta ta biyu, ina da matsala wadda ta shahi kamar idan lokacin zafi ya kama haka, ina kunna yawan fanka, sai in ji ƙasusuwa na suna mani, suna sassara mana haka. Kuma na je likita an auna ni, an ce ban da emasi, an ce amosani da ke gare ni. Ina muku fatan alkhairi. Tashi lafiya.
Ka fahimce shi ba?
Na farkon nan ne ba mu fahimta ba.
Na farkon fahimta, amma wannan na biyun nan idan zafi ko ya kunna fanka zai ji ƙasusuwansa na masa ciwo. Ya je kuma an ce shi ba emasi ba ne, wato.
A, shi ba emasi ba ne. Ina da abin da ake kira sanyin ƙashi. Kana ji ai rhumatisme osseux. Rhumatisme osseux kake da shi. Yayin da ka sa fanka ya bugan nan, za ka ji duk gwiwowinka, duk jikinka ma ya mutu, kasala. To ga abin da za a nema, a nemi tafarnuwa kamar danƙin hannu ɗaya haka, ka auna da danƙin hannunka tafarnuwan. Yanzu sai a yanka shi guntu, guntu, guntu. Ka nemi letan ruwa 1.5, sai a saka wannan tafarnuwan. A nemi kuma kanumfari kamar danƙin hannu ɗaya shi ma, a saka a wannan ruwan ɗin. Ka bar shi ya tsumu kwana 3. To koyaushe daga ka tashi ka sha kofi ɗaya, da rana kofi ɗaya, da yamma kofi ɗaya, da daddare kofi ɗaya. A lokacin da kake shan nan, ka riƙa ƙara kuma ruwa akan waɗannan
Wannan sauran tafarnuwan ko?
Yawa. Ka yi hakan nan dai kamar wata 3, insha Allahu za ka ji jikinka ya dawo kuma ba za ka ji waɗannan matsalan ba. To wannan duk waɗansu masu dai waɗannan al'amura na ciwon sanyin ƙashi ko na kasalan jiki ko na wani mutuwan jiki, ku yi waɗannan, za a samu garkuwan jiki, insha Allah.
Za a iya dawowa da tambayar ta farkon nan ko? Wannan na biyun ne aka bashi.
Na biyun ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da ƙoƙari. Hausa Bakwai muna kallon ku a koda yaushe kuma muna muku fatan alkhairi. Muna godiya da irin wannan shirye-shirye kuke yi masu amfanar da mutane. Ina wa Profesa barka da aiki kuma barka da ƙoƙari. Gaskiya mun gode, mun gode sosai. Tambaya ta shine ina so a gaya mini, ina da matsala zayi mai tsiro. Ya mana tsiro, na sha magunguna kala kala amma har yanzu dai sai a hankali. Ko da abin ya yi kamar ya koma kuma sai ya dawo.
To.
Sannan matsala ta ta biyu, ina da
Ka fahimci magana?
Eh, zafi mai tsiro.
matsala.
Basir ne.
Ah, basir, okay.
Ina da matsala wadda ta shafi kamar idan lokacin zafi ya kama haka.
Wannan shine muke kira hémorroïde externe, basir kenan. Basir, mun ji kaman ka ce zafi mai tsiro.
Mai tsiro, ya su sukan kira shi haka.
Basir ne ai.
Eh, shine zafi mai tsiro.
Ah, na'am, mu a nan basir.
Ka san zafi ne ke fita da shi ba?
Ok. Abin da za ka nema idan har dai ina fito wannan, a nemi man tafarnuwa ka haɗa shi da man zaitun. Man tafarnuwan nan dai zai zama na kaman 25 millilitre ɗan daidai hakan nan da ɗan kwalbansa. Da shi ma man zaitun ɗin dai ɗan daidai 25 millilitre. Da kuma zuma shi ma.
Wato mita a leta mililita 25.
25. Da kuma ma zuma shi ma kazalika haka, a haɗa su sosai. To da safiya daga ka tashi dai ka ɗauki cokala 2 ka sha. Bayan ka shan nan ka sha kuma ruwan ɗumi a kai. Da 12 ma hakan nan, da yamma haka, da daddare hakan nan. Amma kafin ka ɗauka kwanta kuma ka ɗauki ɗan kaɗan kuma wanda za ka riƙa, ya ake faɗa, kaman ɗauke ka tura cikin tuburanka, insha Allah. Ana hakan nan dai misalin dai sati 1 zuwa 2 za ka samu waraka. To amma a ci gaba da shan wannan idan ya jima maka, kuma kada ka riƙa cin abubuwa masu nauyi kamar su rogo ko su plenty da abubuwa da haka makamancinsu, insha Allah.
To madalla, da fatan cewar ka saurari Profesa domin baka amsoshin tambayoyinka guda biyu, da fatan kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ba da waraka a duk lokacin da aka yi amfani da wannan maganganu na shi Profesa ɗin. Wace kan layi, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dakta, muna maka jinjina da ban girma. Da Allah, matsalar da mata ke samu akan cewa da sun fara shayarwa, da sun yaransu sun daina shan nono sun yaye su, sai ka ga maman mace ya lalace. An ce ana kunun alkama, ana waye, mun ɗan jajjaraba, amma har yanzu sai ki gani abin bai komawa, amma an ce mama yana tafiya ne da ƙiba. To ba mu sani ba ko akwai wata shawara da zaka ba mu wanda ya kamata a ce mata sun ɗauki wannan abin domin gyaran jikinsu?
Na'am.
To, Profesa.
Na'am, gaskiya Hajiya, tambayanki nan na da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin gaskiyanta Malam Muhammadu Awal. Waɗansu matayenmu nan yayin da suka haihu nan, she a sake jiki, she ka ga sun ɗau ƙiba. To a wannan lokacin ne kake ga kuma waɗansu mazajen da ba su da imani, au a soma neman wata mace siriruwa, au a nemi rabuwa da waɗannan don ta zama kaya a gida. To ga abin da za a yi yayin da aka haihu nan, a nemi ganyen garahuni, akwai abin da muke kira garahuni a nan, ina nan da ɗaci-ɗaci hakan nan. A tafasa ganyen garahunin nan sosai da lemun tsami, to mace ta riƙa sha a kodayaushe da ɗumi-ɗuminsa. Kuma lokacin da mace ake mata ko wankan bikin nan da ruwan ɗumin nan, to ta riƙa shan waɗannan ɗin, shine zai je cire duk waɗansu mugayen ruwan da ya daskaru a jikinta. Don da akwai abin da muke kira da Faransa albumin, Gishirin da ya daskarun nan ne shi zai sa wani sa'i mama ya ɓaci, wani sa'i ma ga yaro na sha ko kuma jinjiri mama ɓaci. To wannan garahunin nan mace na shan shi da lemun tsami ko kuma ma da jan kanwa, to alhamdulillahi za ta ji daɗi, jikinta zai dawo slim, za ta kasance ma kamar ba ta haihu ba. Kuma yayin da ma mace za ta haihu, ga abin da ya kamata a yi, ina nan très simple. Idan mace na da juna biyu, a nemi zuma na asali, yawa ta a riƙa a tafasa ruwa, a saka kaɗan a ɗan kofi tana sha. To wannan zuman nan zai je zai buɗa mata hanya na haihuwa ba tare da wani wahala ba. Au ta riƙa shan abin nan tafashiya yayin da take da ciki har dai kamar wata 3 har lokacin da za ta haihu, Malam Awal.
Madalla.
Tafashiya da kuma kanumfari, tana jiƙa ta jiƙa a ɗan letan ruwa ko leta 1.5, a kodayaushe tana sha ana ƙara ruwa, tana sha tana ƙara ruwa har ta haihu. Insha Allahu ta haihu ma zai kasance kamar bata taɓa haihuwa ba, ba wani abin da zai ƙaru mata a jiki, ba za ta zagwanye ba, ba za ta samu waɗansu mushkiloli a jikinta ba insha Allah. Kuma ta riƙa ɗan tafiyan ƙafa ma, kada ana da cikin nan ana zaune dai dafa'an a gida, Malam Muhammadu Awal, don shi kan kawo ɗansu kumburin ƙafa, kumburin fiska, ya kai ma mama ya kasance dai ya zama kaya kuma. To amma idan ana wannan ganyen garahuni, to a riƙa shan shi insha Allah. Idan mama na da matsala, shi ganyen garahunin ma a niƙa shi sosai, a niƙa da jan kanwa, a ɗan haɗa da ruwa ana shafe kan maman nan da shi, Malam Muhammadu Awal. Ina gyara maman mace sosai.
Yana gyarawa kamar yaya?
Ne ina cire mugayen ruwan ɗin.
A ita fa ba kamar ba wani take faɗa fa. Yanda kamar maman zai taso ne ya koma kamar da tun da yaro ya ta jansa
Ya faɗi nan.
Ya gurfana.
Akwai wannan yanda muke da akwai su kitsen damun da ake haɗa da su kitsen abin nan, kitsen damu, da akwai dai kayayyaki waɗannan dai or anten don waɗannan aikin ɗin da masu ma waɗanda suke so gabansu ma ya yi tsayi ko kuma ya kumbura nan, duk hanyar ɗin ɗaya ne.
Wato Ba ka ce To wato za ta iya biyo ka ta wannan lamba ko?
Yawa, duk waɗanda suke son waɗannan, Sosai sosai.
Insha Allah za ka bata wannan sirri. Yawa, wato wannan ba za a iya faɗa kai tsaye ba.
Sosai, Malam Muhammadu.
To madalla.
Ka san da yawa sai an yi a enquête, sai an yi musu tambayoyi, kana je a yi don kada a je a yi ya kasance ya wuce lamba.
Ya wuce gona da iri ko?
Yawa.
To amma waɗanda kuma ba sa nan tare da mu, ya za a yi yanzu bayan kun yi magana? Za ka aika musu maganin ne ko kuma ya za a yi, ko kana da wakilanka a can ne?
Akwai wakilanmu duk dai inda mutane suke nan, har dai suka kira da akwai, za mu tambaye su idan suna da adres ko kuma idan suna da abin da muke kira abin nan DHL. Kasan akwai wani kamfa dai,
Wani kamfani da yake kai kaya, da yake kai saƙonni ko?
ko MSS, shine.
To madalla.
Za a tambaye su ko kuma mu haɗa su da wakilanmu da suke nan a waɗannan guraren da suke insha Allah.
To madalla. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Muhammadu Awwal da Farfesa, Allah ya muku albarka gaba ɗayanku.
Amin ya rabbi.
Da shi ma Shaban Malam na Boye, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Madalla.
Da kuma shugaban gidan TV nan da wanda ya saka TV nan gaba ɗayansu, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Mai magana Abubakar Ahmad daga Adamawan Najeriya, ƙaramar hukumar Noma.
Na'am, Abubakar.
Farfesa, gaskiya magana hepatitis nan har yanzu yana damuna, duk da an sha maganin asibiti kusan wata 6, aka sake zuwa aka gwada aka samu a ce bai ƙare ba har yanzu yana nan. To kwanaki ka min kwatance wasu magunguna na haɗa na fara sha. To daga baya sai na ji yana da bauri.
To na yi samun yi magana da kai akan baurin nan ba zai kawo matsala ba, ban same ka ba, sai yau kuma Allah ya sake haɗa mu. Don Allah taimake ni. Na gode, Muhammad Awal Garba.
To.
To madalla dan uwa ko Abubakar daga can Adamawa, Najeriya.
Yawa malam.
Salamu alaikum, Professor Uba. A ƙara haƙuri, zai tambaya, anya ma hepatitis naka na
Ban ji ba.
Ba mu ji ba.
Anya ma hepatitis naka na warkewa ne ko abokin tafiya ne aka samu? Na gode, Muhammad Awal Garba, Allah ya saka da alheri.
Insha Allahu mun ji bayaninka, amma za mu yi magana inbox insha Allah.
A wannan lambar ko?
A wannan lamba za a kira zuwa dai gobe misalin ƙarfe 5 bayan la'asar da insha Allah za mu magana inbox insha Allah.
Na gaba ki kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina da tambaya, kamar mace ce idan za ta yi haila, to sai ta ringa ciwon mara sosai, ciwon mara, sai ta kwana 2 tana ciwon mara, kwana 3, kuma hada wani nama nama yake fitowa daga ciki, tana shan wahala sosai, ga jiki yayi ta gumi, ta ta gumi sosai. Shine muke son a gaya mana kama abin da za maganin da za ta riƙa sha nan ta samu waraka, domin wallahi tana shan wahala sosai.
To madalla ko Professor?
To abin da za ki nema, yar uwa, har dai ana shan wahala, za ki nemi
Kuma akwai kamar nama sauransu ne ta ce ko?
Za ki nemi ararraɓi da marke, abin da muke kira ararraɓi, marke, a tafasa shi sosai. Ki nemi jan kanwa a saka a ciki, ki riƙa sha ko da yaushe. Ki ɗauki kamar dai wata 2 kina sha, insha Allahu za ki samu sawaba. To wannan duk waɗansu mataye masu matsala na irin sha'anin al'adansu, ko ya birkice ko kuma baya zuwa a kan lokaci ko kuma ina tsallake lokaci, a nemi marke da shi ararraɓin nan, Malam Muhammadu Awal, a tafasa shi. Bayan an tafasa ne shi a niƙa jan kanwa a saka a ciki. To a riƙa sha ko da yaushe, safiya da yamma da daddare da kuma da daddare, so huɗu dai insha Allah za fitsari duka waɗannan abubuwan insha Allah.
Madalla Professor. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tasha mai albarka, Allah ya sanya muku albarka dubin yawa cikin wata sha alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Ni kuma tambaya ta da nake so ne a Professor, wallahi bayana ne yake yawan yin ciwo. In na zauna minti 15 mai kyau a zaune, to bayana zai riƙe ta ciwo, rasa me yake damuna. Na yi dai gwargwado da sha magani a shawarar da har yanzu na kasa gane mene abin da yake damuna. In dai zan zauna ne minti 15 a zaune, to bayana zai fara min ciwo sosai. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da ka gida lafiya duka kuma baki da.
Madalla, ciwon baya ko?
Eh, amina rabbi. To dan uwa, abin da za mu faɗi maka, ka san bayan nan na nan kashi uku. Akwai gadon baya yadda muke faɗa, shi ake faɗa da Faransa mal de dos. Akwai kuma mal de rein da mal de la hanche. To yanzu a taƙaice dai abin yawa ka kaman wannan shine mal de dos nan yadda kake gani ina ciwo. To abin da za mu gaya maka, abin da za a yi da farko, ka nemi abin da muke kira mur, ina da ɗaci hakan nan, ɗan guntu za a samu, guntun mur hakan nan. Ka nemi lemun tsami kaman 13, a tafasa a ruwa leta 3, ya tafasu sosai.
Ya ɗau ma kaman awa 1 har da ya kasance dai a leta 3 nan zai saura maka leta ko 2 da rabi. To ka sha rabin kofi ne da safiya bayan ka ci abinci, bayan ka karya kumallo, sai ka sha rabin kofi, da yamma ma rabi. To ka ga yanayin ɗin. Don za ka yi fitsari, za ka zaga, zai cire maka majinan bayan nan. Idan ka haka nan sati ɗaya, a nemi kuma tafarnuwa a niƙa shi sosai. Idan ka da mace a gida, she a bata ta niƙa sosai a dutsen, a shi waɗannan dutsen markaɗen nan, a haɗa shi da gishiri, she a nemi man kaɗanya a haɗa da shi. A koda yaushe a riƙa maka abin da muke kira massage.
Tausa.
Tausa shine. Insha Allah za ka rabu da waɗannan al'amura.
To madalla, da fatan ka ji amsar ka ko a mai ciwon baya. Na gaba wace kan layi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya gida? Ya aiki? Tambaya ce ke gare ni. Yarinya ce dai take sosa kanta ƙwarai, kuma dai kan ana shafa mishi ne duka banza. Sai ta yi ta sosa shi, sai gashi kuma yana ciccirewa. Shi nake so in ji in akwai ɗan taimakon da za a iya bamu. Na gode.
Kai, in ana sosawa gashi na zuba.
Mun sha ka irin bayani ɗin a nan, Malam Muhammadu. Don akwai shi cutar da muke kira syphilis, yanda muka yi ta ba da bayani a nan. Idan ya kai wani matsayi, za ku ga mace idan ta susa gashinta, gashi na zubewa duk gefen nan, ko kuma yatsunta na karya, to za ta nemi abin nan, ganyen gwanda, saiwan gwanda na gida da kuma saiwan jan yaro, da bayan an tafasa a sa jan kanwa ta riƙa sha ko da yaushe. Kuma shi gashinta nan a nemi man kaɗanya a haɗa shi da garin taba.
Wani irin taba? Wani irin gari?
A taba dai zalla, ba wai shi wiwi nan ba.
Yawa, akwai garin na taban?
Eh, akwai.
Irin angale da ake sha na da ko wani?
Eh, wanda ake shan nan. Kai dai garin taba.
Eh, angale.
Yawa, angale.
Wanda ake
yawa, wani sa'i ma aka mayar da shi Alope, yawa.
alope. A niƙa shi. Kar mutum ya je ya ɗabi garin
Ya ɗauki wiwi, wannan kam.
Domin yawanci sukan yi amfani da shi cewa yana tsire da gashi da sauransu. Shi sa ka ga na.
Eh, sosai. Akan haɗa wannan man ɗin yanzu tana shafa a ka. Bayan ta shafa, idan 12 ya yi lokacin da rana yake nan, ta zauna a ranan nan, shi wannan zafin ranan nan, yawa, ya buga kanta sosai. Ka san a cikin ma zafin rana akwai fa'idodi a ciki, Malam Muhammadu.
To madalla, Professor, da fatan cewa kin samu amsa ki ko. Na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Professor. Professor.
Na'am.
Muna tambaya maganin basir. Muna tambayar maganin basir. Ko da ko mun yi ta kira, mun yi ta WhatsApp, ba mu samun ku, ba mu samun ku, ba mu san ko me yasa haka ba.
An Professor ya kamata a ce.
To, assalamu alaikum.
Ga lambar WhatsApp nan ba.
Wannan, Shaban, ku sa lamban ku.
Muna gaida ku ƙwarai ƙwarai, Nijar nan Tawa, muna gaida ku ƙwarai.
Sha'aban.
Muna sauraron ku na yau da kullum. Kullum muna neman mu same ku, ba mu same ku. Da muna samun ku, da mun yi WhatsApp mun same ku, yanzu sai mu yi ba mu samun ku. An daɗe ba mu nan ga samun ku, kuma mu kullum muna nan biye da ku, muna kallon ku. Da haka muna gaishe ku, muna muku fata alheri. To sai an jima.
Na'am, yawa, to ga lamban WhatsApp nan za ku iya kira ko kuma ku sa saƙonku a kai. Ko idan dai za ku iya sa saƙonku ya fi, domin kun san bayan shiri hakan nan muna da mutane, jama'a da dama. To amma kuka sa saƙonku Za a ji, idan ba ji ba ma ku yi ƙoƙari ku kira domin na nanatarwa, na tunawa, na tunatarwa insha Allah. Eh, madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuhu.
Amin.
Barkan ku da aiki Hausa Bakwai, yana wa Profesa barka da zuwa wannan shirin da mai gabatarwa. Sunana Abdullahi daga jihar Sokoto a Najeriya. Dokta, ina son yi maka tambaya ne game da matsalar ƙafafu. Tun yanzu gani ban wuce shekara 42 ko da uku ba, amma duk lokacin da na zo na kwanta zan ji ƙafafuna suna zafi, jijiyoyin ƙafata suna ciwo, in na lanƙwasa ƙafana ina jin ciwo gare su.
Na'am.
Shi na nake son dokta a bani ansa bisa maganin da zan hawa. Na gode Hausa Bakwai, Allah saka da alheri.
Ka fahimce shi?
Eh.
Kafansa ne shi bai wuce shekara 45 ba haka. Amma lokacin da ya zo kwanciya kafansa na damun shi.
Eh, to abin da za ka yi, za a nemi shi tafarnuwan nan. Ka samu tafarnuwa yanzu she a niƙa shi sosai, a sa a haɗa shi da kanwa, ya soma da gishiri, a nemi man kaɗanya, yanzu a riƙa dirje maka ƙafan nan da shi bayan an ɗumama ruwan ɗumi hakan nan an matse da shi insha Allah kowane safiya da yamma insha Allahu za ka ji sawaba.
Na gaba wace kan layi? Mu ɗauki guda biyu ko sai mu dawo mu rufe shi.
Eh, to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Farfesa. Sannun ku da ƙoƙari, sannun ku da ƙoƙari.
Madalla.
Eh, ni ma ina da wani matsala mai damuna, shine ina fama da nerve. Ina fama da nerve. Kaman bana iya zama cikin inda mutane ke sowa, bana iya aiki sosai, bana iya ɗaga kaya na kai wanda zan ɗora a kai, kuma bana son buri sosai, bana son sowa.
Ok. Eh, to ɗan uwa, abin da za mu faɗa.
Bana iya zama cikin mutane sosai.
Na'am. Yanzu abin da
Ina neman taimako malam.
Na'am, mun ji. Yanzu abin da za mu faɗa a taƙaice, duk masu matsalar nerf nan da akwai shi ta gargajin nan da muka faɗan nan, a nemi tsamiya a haɗa da shi. To an isa ma a nemi shi abin nan tafarnuwa kamar danƙin hannu ɗaya hakan nan a yanyanka a haɗa a tsuma. To a ko da yaushe mutum na sha, insha Allah duk wani matsalolin ne, ko da idan da safiya ya tashi zai ji jikinsa ya kame ƙafafuwansa, to zai gani dai a ɗan lokaci ƙalilan ya samu sawaba. Kuma a nemi shi tafarnuwan nan a niƙa shi sosai a markaɗe, a nemi kanwa kowane iri, ko ja ko fari, a haɗa da gishiri da kuma man kaɗanya. To koyaushe dai a riƙa ma wannan ɗin massage.
To madalla, na gaba. Muka ɗauki wannan sai mu dawo mu rufe shi.
To malam.
Ciwon mara sosai, ciwon mara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Tana ciwon mara kwana Nama nama yake fitowa
Wannan shiri mai albarka wanda yake taimakawa 'yan uwa wajen samun lafiya.
wahala sosai.
Muna godiya gare ku, ku masu wannan gida na Hausa Bakwai, Allah ya ƙara muku aminci. Sannan muna godiya ga shi Farfeso a game da gudunmawa da yake badawa. Daga nan Kaduna, Najeriya. Sunana Ahmadu. Tambaya na shine farko dai muna so Farfesa ya taimaka mana a game da abin da ake ce ma basir, musamman mai tsiro. Menene za a sha domin a samu waraka? Sannan kuma tambaya na biyu shine game da bushewar maƙogwaro. Mutum ko yana kwance yana bacci sai ya ji maƙogwaronsa ya bushe har ta kai ma wani zubin sai yana ajiye ruwa a kusa da shi. A wannan shine tambaya na ga shi Farfesa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Mun gode, mun gode.
Na'am.
Eh, ɗan uwa, mun gode maka ƙwarai da gaske. Na basur nan, abin da za a nema, a nemi yadda muka faɗa, man tafarnuwa, man zaitun da zuma, 25 millilitre, cewa millilitre 25 na man tafarnuwa, man abin nan, kaga kuma sunan ya gudu mana, Malam Muhammad. Man zaitun da kuma zuma, a haɗa shi sosai. Da safiya dai mutum ya ɗauki cokali, babban cokalin nan ya sha tukuna, ya sha kuma ruwan ɗumi a kai, da rana ma haka, da yamma hakan nan. To idan ina tsirowa wannan kuma sha bar ɗan daidai kuma a gefe, kowane yamma shi ma sha yi ɗauke da shi ta tubura, insha Allah ɗauke haka dai kaman sati ɗaya za a samu sawaba insha Allah. Insha Allah za a samu sawaba. A yi hakan ɗin.
To madalla, da fatan cewar ya saurari amsarsa ko? Na gaba, wake kan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Muna jinjina muku, muna ba ku gaisuwa. Professor, muna ba ka gaisuwa.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Na'am, mun gode ƙwarai.
Allah shi biya wannan ƙoƙari da kuka yi mutane. Ni ma ina da wata tambaya kamar haka. Wani bi cine kamar horta na cine mai na cine babban horci. Ciwo sai ka ga ya haushi, shi na ciwo sosai ko takawa bai yi. In na hauni bai kamu ba, na dama shi ya kamu a lokaci zuwa lokaci. Ina sai in ji ko wani rashin lafiya ne. Sai na ji daga gare ka.
Babban yatsansa, farce.
Na'am.
Yakan kumbura lokaci zuwa lokaci.
A'a, idan kana da waɗannan matsalan nan, abin da za a yi da farko, ka nemi reza mai ɗan kaifi, ka tsaga wajen kaɗan kaɗan hakan nan dai har dai a ga jini na fitowa. Yanzu sai a nemi lemun tsami. Bayan ka samu lemun tsamin nan da ɗan dama, sai a yanyanka shi, a nemi ruwan lemun tsami ka haɗa shi da ɗan gishiri, zai maka zafi kam. Bayan ka haɗa hakan nan, ka nemi shi ma tafarnuwan, a yi shi zama kamar ɗan kwaɓe hakan nan, sai ka kwaɓa a wajen, a nemi tsumma a ɗaure sosai, a damƙe shi. Zafin zai shiga, zai maka zafi na ɗan lokaci. To amma ina kashe wannan dafin abubuwan ɗin ne. To kana hakan nan kam sati 1 zuwa 2, za ka samu sawaba. Da farko za ka ji zafi ƙwarai da gaske, to amma zafin ɗin na waraka ne, kada damu.
To madalla, Professor. Na gaba, wake kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Professor. Na'am. Ina gaida kai da kai da Malam Muhammad. Ina fatan kuna lafiya kuma Allah ja zamanin ku.
Amin.
Zakariya ke magana daga Mali. Ran nan ka yi batun ganyen cediya, to da ina son saboda Allah inda cediya an ya gwada min sunansa a Faransa. Cikin Faransanci.
Cediya.
Na gode.
To ya kira ka ta WhatsApp ko?
To wannan dai ka kira ni inbox ko WhatsApp, ta lambar mu, zan gaya maka sunansa da Faransa.
ta wannan
Zan bincike in gani ta Faransa. Insha Allah.
To madalla. Na gaba, wake kan layi?
Assalamu alaikum, Malam, ina yini, Doctor, ya kake? Lafiya. Maganar tamu ne akan wallahi ƙanƙancewar gaba da kuma rage sha'awa. Sai ka ji mutum yana da matansa biyu amma baya sha'awan ya je kansu. Ba don daɗi ba, sai dai don ya biya musu buƙata. Kwanciya ɗaya shi kenan. Kuma kullum kana ga gabanka yana zama ƙararrami. To muna son taimako don Allah. Wa alaikum salam.
To, Professor.
To malam, gaskiya wannan shine na ce za a kira inbox na gaba da yake ƙanƙance wannan.
Don matsala ne da yake addaba.
Aka samu irin wannan ciwon?
Ya sosai, Malam Muhammadu. Wani sa'i za ka ga mutum dai gashi nan dama can ga gabansa sosai yanda zai mukami yanda ya kamata, to amma a wani lokaci.
Ban gane mukami.
A mukami ma yanda za ka gamsar da iyali a gida, kaga mukami ne ai. Har dai kasance baka wani amfani a gida, kai ma za ka ga cewa baka da wani mukami a wannan
Wato baka da wani daraja ko kuma wani abin nan ko?
A gadon sunna za ka samu daraja da kan kai. Akwai inda namiji yake samu kuma mukami. Da akwai mukami zahiran yadda kake a gida, ka sa gare, ka bar gemu, ka to akwai inda kuma mukami yake faɗuwa a baɗinan tsakanin ka kai da mace da Allah, ka gane ai. To kaga wannan shi yasa ake cewa a rufe asiri. To kaga a lokacin nan wani sa'i za ka ga ga mutum nan Malam Muhammadu Awal, ana tafiya na tafiya, gaba na kankancewa. Gaba na kankancewa, sha'awa na raguwa. To duka duka, to magan sha'awa kam wani sa'i zai kasance abin da muke kira perte de libido, don gaba zai iya kankancewa, to amma sha'awa na nan. Perte de libido nan, au ka sa lissafi dewa a kanka malam, ka samu abin da muke kira da Faransa complexe d'infériorité, cewa har dai ka kusanci uwar gida ko amarya she ka razana. Bayan an razanan nan ka gani ba abin da kuma zai.
Akwai wani abin tsoro ne a kusa da ita?
A'a, Malam Muhammadu, ka san shi maganan shi nerf nan muka faɗa ai. Kaga yayin da ka zo gida ko kuma za ka yi niyan ma sunna jima'i, ka ji gidan makwabci ya kama gobara ana
To kai na ruwanka.
A lokacin nan ma awar za ka ga gaban nan ma shi ma zai kwanta. Abu ne da yake nan da système neurologique, ko ka ji an yi mutuwa.
To shi kullum
ka yi niyya ka she ka ji.
Professor, shi kullum zai zama a cikin matsala da
A'a, to wannan ya taba shi nerf nan da muka faɗan nan, she birkita ƙwaƙwalwa ko shi a razane mutum yake. To nan za a ga sha'anin nerf sa, amma kankancan gaban nan za ku kira mu inbox. To akwai tambayoyin da za a yi
tsakanin ka kai da shi ko? Da bincike da za a yi masa ko?
Za a iya turo mishi magunguna daban-daban insha Allah.
Idan ya sha kuma sai ka ga kuma Abin ya saku ko?
A'a, sosai. Mukami zai zo ƙwarai da gaske, Malam Muhammadu.
Wace kan layi? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wace kan layi?
Yawwa, salamu alaikum. Sunana Umar, ina magana daga nan Kano. Da Allah a ƙara samun lambar wayar Profesa, muna so mu ɗauka mu magana da shi goben da ya faɗa.
Eh, insha.
To madalla. Ga lambar nan a gaban akwatin talabijin naka. Insha Allah lambar sa kenan.
Lambar nan insha Allah gobe za mu magana. Ku kira insha Allah.
Na gaba, wace kan layi? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Dakto, ina ma gaisuwa ta addinin Musulunci.
Wa alaikum.
Allah Ubangiji ya taimake ka inda kake taimaka kowa da wannan gagarumin taimakon da ke yi na samun lafiya.
Haka ne.
To da Allah ne tambaya ta, akwai yaro na ne ya kai shekara kusan 18, kuma gaskiya yana yawan fitsarin kwance. To da Allah ya za a yi mu samu maganinsa, ko kuma ya za mu yi Allah Ubangiji da ya kawo mana warakansa?
Na'am.
Na gode Dokta, Allah mai da kai gida lafiya.
Amina rabbi.
Madalla.
Mai kira daga Najeriya Hassan ne.
Na'am.
M Sirajo.
Hassan Sirajo ko?
Na'am, barka dan uwa Hassan Surajo a can Najeriya. Duk yaro ko namiji ko mace dai har dai ina fitsarin kwance, ga abin da za a yi: a nemi ƙasan tururuwa. Ƙasan tururuwan nan da za a nema.
Kasan gidan tururuwa ko?
Eh, ƙasan gidan tururuwa, yawa. Yanzu sai a nemi tsamiya.
Tsuma wannan ƙasan a haɗa da shi tsamiyan, kaman a letan ruwa ko uku hakan nan, a bari ya kwana. To a ko da yaushe idan yamma ya yi, she a ba ma wannan ya sha, kuma ya kama ruwa da shi ya wanke azzakarinsa, ko da mace ne ko da namiji ne, insha Allah ana wannan to zai rabu da wannan fitsarin kwance. Kuma shi abin nan tagargaɗin nan da aka faɗan nan, a neme shi shi ma a haɗa shi da abin da ake kira hantiti da ja'ul, to a riƙa turarawa da yamma, insha Allah shi ma idan wani sha'ani ne da yake birkita ƙwaƙwalwa ko neurology ko wani sha'anin ma iskoki, to za a rabu da shi. Wani sa iskoki sukan zuwa ka su kai mutum su nuna cewa a bayan gida kake, she su sa kai fitsari a gado. Yakan kai ma ga manya, Malam Muhammadu Awal. Ka ga mutum gashi dai dottijo dai, ba wai ciwon abin nan ba, ba wai ciwon oda ba ko ni abu dai, gashi saurayi, au ya je don rigima ko kuma ya ɗauki matan mutum, she ka ga au a gado ya kasa, au kuma dare ya yi she ka ga ina fitsarin kwance. Ka gane ai? To ka ga wannan she zama fallasa, she zama kuma sanadin rabuwansu. To duk wannan idan na ƙona tagargazar nan da kuma ja'ul da hantiti, a niƙa su ana ƙona da man sha Allahu za samu sawaba.
Wace kan layi, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Profesa, muna maka barka da zuwa.
Madalla.
Malam Muhammad Awal, muna maka barka, Allah ya saka da alkhairi. Wannan maudu'i muna bibiyar shi duk sanda za a yi shi. Profesa, ni sunana Amina
Na'am.
Sa'id daga Najeriya. Ina da matsalar wata mata yanzu da ta yi magana, ta yi magana ka ce a kira ka fasina. To lambar na ga in an sako ta kuma ana ɗan ɗaukewa ne. Ina da matsala ne ni tunda na haihu na samu matsala aka ƙara ni, to gurin an ɗinke ni, Profesa, to kuma ya ƙi min yanda nake so. Na koma an daɗa gyarawa ma dai. Ina ɗan samun matsala da mai gida.
Allah sarki.
Na gode.
To hajiya gas.
Salamu alaikum. Matsala ta biyu kuma ita ce, Profesa, ina da yaro ɗan shekara 11. To na in yana ma magana haka zaka ji bakin shi yana wari. Mun jajje asibiti, an jajje, sai a ce wai a babbashi magani haka, ko a ce wai za a yi mishi wankin haƙori ko shi ne matsala. To wallahi dai abin da ya ƙi yanda muke so. To muna neman alfarma, Allah ya ba da iko a ba mu maganin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raba Profesa da mahaifansa lafiya in sun riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa suna cikin aljanna Firdausi.
Amin. To amin ya rabbi. Hajiya, maganankin nan kam gaskiya ne. Yawancin mata na da waɗannan matsalolin. To ga abin da za a yi, ba ke kaɗai ba, duk matan da waɗannan suke da wannan matsalolin, Malam Muhammadu Awal.
Na
Babban gindiyan da za a faɗa wani sa yakan zo hakan nan. To amma ke kin samu matsala don an ƙara ta ne, Malam.
An ƙara ta.
To ga abin da za a yi, sha Allahu, a nemi abin da ake kira alam. Gara a rubuta, kada gobe ku riƙa kira na ku ce a'a ba ku ji me aka faɗa ba. To Alam.
akwai alam ko?
A rubuta alam. Idan kun samu alam nan, a samu gishiri. Gishiri a tafasa shi a ruwa, a tafasa sosai sosai. Don ban an tafasa nan, sai a riƙa tsarki da shi a ko da yaushe. To yanzu idan ana wannan, a nemi shi ararraɓi.
Ararraɓi da kuma abin da muke kiransa iblis, wani jijiyoyi ne shi ma haka, garin iblis, a tafasa shi. To yanzu aka tafasa nan ki riƙa shan shi, shine zai je ya wanke maran nan, zai mayar da mace kuma sabuwa fil kamar da ba
wani. Yanzu ba sake samun matsala da mai gida ba kenan.
Eh, amma idan kina wannan, dole mai gida ya haƙura, kamar dai misalin dai ko ma sati 3. To kuma bayan kin gama wannan, a nemi zoɓorodo, shi zoɓorodo nan.
Zoɓo ta sani.
Eh, ki tafasa shi sosai sosai, ki haɗa shi da zuma, a ko da yaushe kina shan shi shi ma. To ga na uku kuma, a nemi dabino irin na ƙasan Saudiyan nan, mai ruwa-ruwan nan.
Mai labo-labon nan.
Eh, mai yawa, shi ma a same shi, a haɗa shi da zuma da man zaitun, yan sai ki riƙa ɗauke da shi, to zai matsa shi wannan farjin nan,
wajen da aka wajen da aka tsaga
ta dai farjin ɗin en général zai dawo sosai. To shine.
Yanzu mai gida zai shiru.
Yawa, ya haƙura dai. To shi ka gaisa yanzu, Malam Muhammadu, za ka ga yawancin mata, za ka ga abin da ya ɗauki mata daga Chad har zuwa Sudan, za ka ga tsofaffin mata, to amma za ka ga suna da siffan 'yan mata. Domin me? Don suna shan waɗannan abubuwan, suna amfani da shi dabinun nan da zuma, kana ji Yawa, to ka gane a jikinsu na nan fes.
da man zaitun. To ya
har dai tsohuwa ma ta tuɓe haka, sai ka ce 'yar yarinya ce.
Ko?
Ƙwarai da gaske, malam.
To, Professor.
To abin da za a yi ne, malam.
Professor, ya maganan haƙorin ɗanta kuma?
Maganan haƙorin ɗa shi ma a samu alam yanda muka faɗan nan da gishiri, a riƙa goge mishi baki da shi da aswaki. Idan ɗan ɗa ne, ki saka yatsanki kina goge masa baki da shi.
Shekara 11.
Wannan ma za ki haɗa shi da kanumfari, a niƙa kanumfari a haɗa da alam da gishiri, a kodayaushe ina kuskure bakin, sha Allahu wannan ƙarnin bakin ko warin bakin zai ƙare. Shi kanumfarin nan zallansa ma a tsuma a ruwa ya riƙa sha. Wani sa'in mauvaise haleine a cikin tumbi yake fitowa. Duk masu matsalan tumbi idan su yi magana ina degashin nan, shi ma a riƙa shan, a tsuma kanumfari kamar a letan ruwa 1.5 ana sha a kodayaushe.
Zai je narka wannan warin ko?
Insha Allah, malam.
Madalla, Professor Obarazak, da fatan cewa waɗanda suka turo mana saƙonni sun ji duk amsoshinsu a daidai wannan lokaci, domin yanzu nan za mu dasa aya a wannan shiri mai tarin albarka, duk da cewa an ƙara mana minti 10 daga wajen Director General, ya ce mu ci gaba. To amma mun lashe wannan minti 10 ɗin gaba ki ɗaya, har ma mun ƙara waɗansu mintuna a kai. Muna masa godiya ta musamman. Kuma da kuka turo da saƙonni, Allah ya saka alkhairi. Haka zalika shi Professor ɗin da kansa muna masa fatan alkhairi, domin yau ba za mu bashi ma damar ƙarshen magana ba saboda mun cinye lokaci. Ko da yake Professor, ko ka da wanda aka gaisa ne?
Muna gode ga masu sauraron mu gabas da arewa, kudu da yamma da duk abokanan arziki. Sai wani mako mai zuwa dai za mu gaida ku dalla-dalla da sunayenku, insha Allahu.
Madalla, Professor Obarazak, da cewar kuma insha Allah mako mai zuwa, in Allah ya ba mu rayuwarsa, za mu sake saduwa a wannan shiri mai tarin albarka. Muna miƙa godiya ta musamman ga su injiniyoyin wannan shiri, akwai Shaban Amayokan, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma Abubakar Musa, Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika ni Muhammad Awal Garba wanda na jagoranci shirin nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani makon idan mai kowa mai kuma ya ba mu aron rayuwarsa. Da wannan ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Alhaji Rufa'i mawaƙi kan dandalin Profesa ya zo. Kan dandalin Profesa ya zo. A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko ku ce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, uba da za Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa dandalin tashar tibin Hausa.
Na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah daɗo salati ba adadi ga ɗan Amina, manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Mai magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zantukan da kuke nema.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi, amma ga wanda shi fa yake nema.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Ubarazak Profesa ya ce kowa ya gan shi ya daina shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Dan duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya bashi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni-fanni don cutukan da ke damun kowa.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
In ana maganar ba da magani, Ubarazak ku ce tumbin giwa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Mata, maza, haɗa manya, yara, kowa ya zo, akwai hanyar sauƙi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Ubarazak ake cewa sarki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga gwanki.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Farfesa Ubarazak ake kira, ko ku zo ana samun sauƙi.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Masu kuɗi ku zo ga dama, ku taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Har ma sarakunanmu da 'yan kasuwa, wa za ya zo da koma ga kifi.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a a zahiri, amma ba su da ƙarfi.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka
Wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah Ubangiji shi ya bashi tarin sani cikin tarin baiwa.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Sirri na magani fanni-fanni don cutukan da ke damun kowa.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
In ana maganar ba da magani, Ubarazak ku ce tumbin giwa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Ubarazak yana taimakar kowa.
Mata, maza, haɗa manya, yara, kowa ya zo, akwai hanyar sauƙi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Na cikin jiki ko kan fata, Ubarazak ake cewa sarki.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Cuta ta aljanu ko kuma samu jifa da sihiri, yau ga gwanki.
Ubarazak ku zo, shi ake nema.
Farfesa Ubarazak ake kira, ko ku zo ana samun sauƙi.
Dandali na Farfesa a
Mai ƙaramin ƙarfi.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Har ma sarakunan mu da 'yan kasuwa, wa za ya zo da koma ga kifi.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
'Yan siyasa masu riƙe iko, ku taimaka wa al'umma ya fi.
Mubarak ku zo shi ake nema.
Domin da cutuka a jikin jama'a a zahiri, amma ba su da ƙarfi.
Dandali na Farfesa a tashar mata Hausa Bakwai inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta Ubarazak yana taimakar kowa.
Shi taimako ƙwarai alkhairi ne, wanda ya yi shi shine mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
In kana taimakon bayin Allah, Rabbi za ya dafa ma kai ma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Duk mai arziki baya godiya, ka zo ka taimakawa